Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da fadar shugaban ƙasar nan ke bayyana ɓacin ranta bisa wasu kalamai da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yayi na kwatanta ta da mulkin soji. A hannu guda kuma, Sanata Ali Ndume ya ce matuƙar gwamnatin Jagaban bata ɗauki ɗamarar kawar da talaucin da ke addabar yankin arewacin wannan ƙasa ba, to fa ala shakka akwai yiwuwar gwamnatin ta gani a cikin akushinta a zaɓen 2027 mai zuwa. A nan jihar Kano kuma, gwamnatin jihar ce ke shawartar mataimakin gwamnan jihar Honorable Aminu Abdulsalam Gwarzo da cewa tunda ya ɗauki wani ɓangare daban da wanda a gwamnan jihar Kano ya ɗauka, to fa asalin alin ya kamata ya yi murabus daga kan kujerarsa. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rawun 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. A yayin da al'amuran siyasar Najeriya ke ci gaba da sauya sabon salo, musamman ma a wannan lokaci da jam'iyyar APC ke neman haɗiye dukkanin gwamnonin jihohin ƙasar nan ta hanyar karɓe su zuwa cikinta. Lamarin da ake ganin matuƙar APC ta ci gaba da karɓe 'yan siyasa zuwa cikinta, hakan ka iya zama wani sabon tarnaƙi da zai haifarwa da talakawa masu zaɓe rashin samun damar rabe aya daga tsakuwa ta hanyar zaɓar ɗan takara daga cikin jam'iyyun da suka kwanta musu a rai, musamman ma idan jam'iyya mai mulki ta tsayar musu da wanda suke ganin bai cancanta ba. Sai dai a wannan lokaci na halin da dimokuraɗiyyar ƙasar ta tsinci kanta a ciki, tuni masana suka shiga ƙoƙarin samar da mafita ta hanyar nusar da masu kaɗa ƙuri'u sikelin da ya kamata su yi amfani da shi wajen tantance waɗanda ya kamata su zaɓa a gudun kar a zo a yi nama ya da romo ɗanye. Masanan dai sun ce abu na farko da ya kamata a masu kaɗa ƙuri'a su yi shine daina bin suna ko kuma tutar jam'iyya. A maimakon haka, abin da ya cancanta su yi shine bincikar tarihin ɗan takarar da yake neman amincewarsu ta hanyar gano abubuwan ci gaba da ya taɓa yi a baya ko akasinsa. Har ma idan so samu ne, su riƙa gabatar da rubutacciyar yarjejeniya da duk wani wanda ya zo yaƙin neman zaɓe gurinsu, domin samun cikakkiyar hujjar liƙa shi da ƙasa idan bai cika musu alƙawarin da ya ɗauka ba a lokacin zaɓe na gaba. Ko da yake sauyin sheƙa a siyasar Najeriya ba wani kayan gabas bane ba, a musamman ma idan aka yi la'akari da yadda 'yan siyasar suka mai da shi wata hanya da suke amfani da ita domin neman biyan buƙatar su ta siyasa. Amma dai abin da ya kamata talakawa su duba a nan shine, shin idan 'yan siyasar suka sauya shekar kuma a buƙatar su ta biya ta hanyar dafe kujerun da suke buƙata na rayuwa, a talaka na samun wani tagomashi? Masanan dai sun ce kada sauyin shekar da 'yan siyasa kan yi a wannan lokaci daga waccan jam'iyya zuwa waccan ya damu al'umma masu zaɓe. Domin kuwa wannan nema lokacin da ya fi dacewa su yi amfani da shi na yin amfani da sikelin su na tantance nagartar 'yan siyasar da suke neman rufe musu kura da fatar akuya. Inda suka ce kamata ya su yi nazari sosai wajen zaɓar wanda ya tsinana musu wani abu, a gefe guda kuma su yi watsi da duk wanda ya yi watsi da su a lokacin da aludayinsa yake kan dawo. Kasancewar ba wannan ne farau na ɗabi'ar canjin jam'iyya da 'yan siyasar kan yi ba, a masanan sun ce lokaci yayi da ya kamata talaka ya ɗauki gilashinsa na hangen nesa, domin gano shin sauyin shekar da suka yi na baya ya samar wa da al'umma mafita ko kuwa har yanzu talaka na nan a gidan jiya, yana ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa da rashin aikin yi da kuma uwa uba rashin cikakken tsaro. To fa a daidai wannan lokaci ne ya kamata al'umma su kwance rigiza domin canja mata sabon shiri. Wataƙila ganin irin wannan hali da arewacin wannan ƙasa ke ci gaba da tsintar kansa a ciki ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC ne ta sa sanatan da ke wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ke ci gaba da jan hankalin gwamnatin tarayya da cewa ya kamata a tari sara tana duban bakin gatari wajen sassauta abubuwa wannan yanki kafin lokacin zaɓe ya zo, gudun kar a zo a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Sai dai duk da irin waɗannan matsaloli da Sanata Ndume ke ganin matuƙar jam'iyyar APC bata tsaya ta gyara su ba kafin lokacin zaɓe, wankin hula ka iya kai ta dare. A nan jihar Kano kuma a babu wata jam'iyya da ake ganin tana ƙamshin turare ɗan goma da ta kama kafar jam'iyyar APC. Musamman ma idan aka yi la'akari da yadda gwamnatin jihar Kano ta tattara inata inata zuwa cikin jam'iyyar bayan ficewa daga cikin jam'iyyar NNPP da ta yi. Tuni dai mabiya bayan gwamnatin ke ci gaba da amsa kira ta hanyar yankan katin zaɓen jam'iyyar a mazaɓinsu daban-daban, Domin kuwa idan muka leƙa ƙaramar hukumar Dala, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar a majalisar dokokin jihar Kano, kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin, Honorable Lawal Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa, muka jiyo na bayyana jin daɗin sa bayan da ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana muka karɓi kati na zama ɗan jam'iyyar APC, wadda da a cikinta nake na fice, amma na dawo. Muna roƙon Allah ya sa wannan shigar ta zama alheri ga jihar mu da kuma gare mu da ƙasar mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya haɗa kanmu, ya taimaki jihar Kano, ya ciyar da jihar mu gaba. Mai girma gwamnan mu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa jagora, ya riko da hannunsa. Hali da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka mana maganin fitintunu da suka dame mu. Ni ma kamar kowa ina son amfani da wannan dama don roƙo gare mu da mu haɗa kai mu taimaki junanmu, mu haɗa kai mu taimaki jihar mu, kawar da siyasar ƙiyayya da gaba a tsakaninmu. Dukkan mu ƴan uwan juna ne. Lokacin da na zo nan nake kallon mutane, sai na ga babu wanda da ba tare muke siyasa da shi ba. Wani dalili ya sa muka rabu, kuma yanzu gashi mun sake dawowa mun haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina muku fatan alheri da godiya da kuka ba da lokacin ku don zuwa wannan ɗan ƙware-ƙwaryen shiri na karɓar wannan rijista. Kuma ina son amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan uwanmu da muka shigo jam'iyyar, kowa ya koma mazaɓa ya haɗa kai da 'yan jam'iyyar APC da muka riska, a yi aiki tare, gudu tare, a je a yi aikin karɓar rijistar nan. Congress za su fito na mazaɓu, za a yi lafiya in Allah da a yi a gama lafiya.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Lawal Hussaini, shi ma shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Baƙin Ruwa, Ibrahim Hamza Ibrahim, ya ɗora da nasa jawabin wanda ke cike da bayyana farin cikinsa bisa wannan tsintar dami a kala da jam'iyyarsu ta yi.
Wannan rana, abin da ya sa muke ganinta da girma da daraja, rana ce da Majority Leader Honorable Lawan Usaini Cedere Gurasa, wakilin karamar hukumar Dala, bisa umarnin mai girma gwamna, rinkitikif da suka taho suka shigo jam'iyyar nan tamu mai albarka ta APC, shi ma ya karɓi rijistarsa kuma ya shiga jam'iyyar nan tamu mai albarka. Wannan shiga, mu sani fa, duk alheran da suke cikinta ni ba ma su nake kallo ba, wasu abubuwa da dama nake kallo. Shigar mutanen nan wayanda suka dawo masu mutunci, masu kamala cikin jam'iyyar mai albarka ta APC, abubuwa za ta hana shigowarsu, zai hana faɗan daba a jihar Kano. An kashe siyasar gaba, an kashe siyasar wane makocina ne bana magana da shi ko wani abu makamancin haka. Wannan shiga shiga ce wadda addinin Allah da musulunci yake ja ake cewa a zo a yi. Haɗuwa ce ta wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarru. Ƙarshe muna godiya, muna godewa Allah, muna godewa Allah, muna godewa Allah da wannan haɗewa da aka yi a wannan rana.
Da kalaman na shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Baƙin Ruwa, ƙaramar hukumar Dala, Honorable Ibrahim Hamza Ibrahim, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa. Inda a can ma muka jiyo shugaban ƙaramar hukumar, Ambassador Yusuf Shu'aibu Ogan Boyi. Shi ma na bayyana jin daɗin sa bisa zama cikakken ɗan jam'iyyar APC a lokacin da aka yanka masa katin jam'iyyar.
Da ni da mataimakina da sakataren mulki da kansil ɗina da dukkanin magoya bayana, musamman ma Ogan Ɓoye Boys, a yau wannan rana muka tsunduma na yanki katin zama cikakken ɗan jam'iyyar APC da na da tsari gaba. Ɗan uwanmu ɗan jam'iyyar APC wanda dama can ɗan uwa ne a wannan ƙaramar hukuma tamu, cewa lallai wannan jam'iyya da muka shigo ta APC mun karɓe ta hannu biyu a wannan ƙaramar hukuma tamu. Mun yi koyi da jagoranmu Balaraban gwamna kamar yadda ya yanki katinsa ranar 25 ga wata, saboda mu mara masa baya don ciyar da wannan gari namu na Kano gaba, musamman na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Nasarawa, don samun ayyuka na raya ƙasa da jin ƙan al'umma, musamman na ayyuka irin ɓangaren ilimi da lafiya da ba matasa aikin yi da iyayen mata a ba su jari da tsaro da dukkanin ayyuka wanda na fannoni daban-daban. Muka ga wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Nasarawa, mu ma ya dace mu goya wannan Balaraban gwamna namu baya don samun wannan haɓakin arziki.
Daga ƙaramar hukumar Nasarawan da Ambasada Yusuf Shu'aibu Ogambo yake shugabanta, bar shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Wudil. Inda a can ɗin ma muka riski Honorable Ali Manaja Wudil, wakilin yankin a majalisar dokokin jihar Kano, na bayyana jin daɗinsa a jim kaɗan bayan yanka masa katin jam'iyyar APC da aka yi.
Wannan rana yau ce mai tarihi ce. Na farko muna gode wa Allah, na biyu muna gode wa jagorin jam'iyyar APC na jihar Kano irin su Dr. tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na Kano, Dr. Umar Abdullahi Ganduje, da Sanata Barau Jibrin, sauran manya-manyan jagororin jihar Kano na APC wanda suka mana ƙauna Mana mana kana suka bi gwamna mu hannu biyu, kowa ya ji abin da suka faɗa tare da suka yi, sai suka bi gwamna hannu biyu, suka girmama mu. To wannan ba ƙaramin alheri ba. Mu kuma da kana karamar hukumar jagororin wannan APC su ma suka yi mu hannu biyu ga wannan tafiya ce daga Allah. Allah shi ya tafiyan nan, kuma mulki na Allah ne, ba na wani ba ne. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah mun yi da abin da ke nema, Allah mun ya haɗa kayan mu gaba ɗaya. APC Najeriya, Kano, Kano.
Honorable Ali Manaja, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil a majalisar dokokin jihar Kano kenan. Kafin ɗorawa akan wasu batutuwan da suke da jibi da waɗanda kuka saurara a baya, bari mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka je Honorable Sani Barista Zawaciki, tsohon kansila a mazaɓar Fanshekara, na zuwa cikin shirin domin yaba wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa gwangwaje Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana da kujerar mai bashi shawara akan harkokin siyasa da ya yi.
Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, in yi masa godiya bisa gwangwaje mai gidanmu Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana da wannan gwaggwaɓar kujera ta political advisor, wanda dama wannan kujera ya taɓa riƙe ta a da baya, kuma yanzu aka ga dacewarsa da cancantarsa aka kuma ɗauko shi aka ce kuma riƙe ta, domin an san a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano baki ɗaya abu ne mai wahala da za a samu wanda zai iya taka role irin na shi wannan Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana.
Wace gudunmawa kake ganin shi Honorable Hamza Buhari Bakwana zai bayar da shi wancan na da bai bayar?
A kowanne ya riƙe baya. To amma idan al'umma suka duba shi wanda yake wanda isa kai yanzu na baya, mutum ne wanda yanzu ya fara, yanzu ya taɓa yi. Saboda haka shi kuma Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana mutum ne wanda yayi ya kuma yi, yayi ya kuma yi, yanzu wannan shine karo na uku. Saboda haka dole ne al'umma su yi alƙalanci akan Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana da wannan i riƙe kujeran nan ta baya, wanda shi so ɗaya i riƙe, so ɗayan ma shekarar sa 2 akan ta. Saboda haka Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana sai da shekara 6 akan wannan kujera yana gwagwarmaya akan ta. Saboda haka yanzu dole gogewar za ta zama ba iri ɗaya bace tsakanin Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana da shi wanda riƙe wannan kujera baya. Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana mutum ne da ibada gudunmuwa iri daban-daban baya, kuma yanzu ma muke kyautata masa da san Allah ya da zai zo ibada gudunmuwar da ta fita da baya, musamman akan harkan matasa, domin mutum ne mai taritari da matasa, mai nema matasa ayyukan yi.
Matashi Honorable Sani Barista Zawaciki, ɗaya daga cikin na gaba-gaba a gidan siyasar Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana kenan. Abin ka da sha'ani irin na siyasa, idan muka leƙa can ƙaramar hukumar Tarauni ma, jiya Comrade Ismail Awilo muka yi na yaba wa irin ƙoƙarin da Honorable M Nasir Ja'oji yake yi wajen ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓe mai zuwa.
Bisa umarni da shugaban ƙasa ya bayar na haɗin kai na shigowa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, ana tasowa daga taron karɓan Abba Gida Gida, washe gari mai girma Nasiru Bala Aminu Ja'oji ya haɗa taro na haɗin kan 'yan jam'iyyar APC da kuma mutanen Abba Gida Gida, 'yan Kwankwasiya da suka shigo APC, don a cimma jam'iyyar APC gaba, wanda muna so da idan Allah 2027 Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓe, da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya lashe zaɓe, da sanatocinmu da ɗan majalisunmu tun daga sama ƙasa su lashe zaɓe. Sannan kuma a madadin Nasiru Bala Aminu Ja'oji muna wa manyan baki bangajiya, musamman shugaban ƙaramar hukuma na Tarauni sai Kure, da kuma Hamza Buhari Bakwana, muna masa bangajiya, da kuma irin su Abaka Lawo, da kuma shi ma kansa Muntari Ishaq, da manyan baki, muna muku bangajiya a madadin Nasiru Bala Aminu Ja'oji, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma mai girma Nasiru Bala Aminu Ja'oji iyawa Abba Gida Gida murnan shigowa jam'iyyar APC, da idan Allah Abba Gida Gida Populous ta tabbata, kai zaka ƙara maimaita gwamna a jihar Kano. Sannan Nasiru Bala Aminu Ja'oji, dole mu jinjina maka bisa wannan babbar kujerar shugaban ƙasa ya baka, wanda ka ɗauki ta ƙarƙashin ofis ɗinka sama da mutum 40 kake biyan su albashi, wasu 500,000, wasu 200,000, wasu 300,000. Mai girma Nasiru Bala Aminu Ja'oji, muna ƙara maka godiya. Ta ƙarƙashin ofis ɗin Sanata Barau Jibrin DSP ka ɗauki mutum kusan 11 wanda ake ba su ofa, wanda aka ɗauki su SSA.
A yayin da Comrade Ismail Awilo, sakataren yaɗa labaran gidan siyasar Honorable M Nasir Ja'oji, ke yin wannan batu, shi kuma matashi Zaharuddin Eskabara shigowa cikin shirin yayi domin miƙa godiyarsa zuwa ga duk waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki wajen tabbatar masa da takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar birni a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a zaɓen cike gurbi da za a yi nan ba da jimawa ba.
Takara da aka bamu ta majalisar jiha da karamar hukumar birni, in Allah yadda mazaɓinmu guda 13, kowace mazaɓa muna da wanda suke ƙaunar mu, sannan mun san duk matsatsalun da suke a cikin kowace mazaɓa. Kuma in Allah ya yarda, mun yi alƙawari, idan dai Allah ya bamu nasara muka lashe wannan zaɓe, za mu rubuta duk wani abu da muka sani wata kowace mazaɓa tana buƙata. In Allah ya yarda, a wannan wata 11 da zamu, kowace mazaɓa za mu tabbatar mun mata wani abu wanda za a ce mu ne muka yi.
Ya za ka fuskanci kuma irin Ƙalubale musamman dangane da abubuwan da kake magana akan mazaɓin, wato guda 13 na wannan ƙaramar hukuma?
Mun riga mun gama sanin yadda ƙalubale yake, saboda mun zauna da marigayi babanmu Honorable Saki Aliyu Daneji. Duk wasu abubuwa da yake na ganin mutane da wasu abubuwan da mu ake yi, wasu abubuwan ma mu ke kawowa a yi. To in Allah ya yarda, irin abubuwan da ya na alheri, mu ma za mu kwatanta irin wannan abu. Sannan muna gode wa jagoran mu Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran NNPP Kwankwasiya na ƙasa gabaki ɗaya. Sannan in gode wa shugabancin jam'iyya na Kano State, Honorable Imam Zubair Abiya, bisa yanda ya ga jajircewar mu, ya ga yadda muke zama da mutane lafiya, aka ɗauko mu aka ce mu zo mu wannan takara, muka tsaya wannan takara mu biyar, Allah ya yi mu ne za mu ci, kuma yau gashi ni ne ɗan takara. Sannan ina godewa Honorable Alhaji Munzala Abubakar Dambazau, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Birni, da Alhaji Salisu Dagaci. Duk muna gode musu yadda suka tsaya kai da fata aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya.
Matashi Honorable Zaharaddin Eskabara, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Birni kenan. Idan kuwa muka yi kome kan wancan dambarwar sauyin sheƙa daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tijjani Imamu daga cikin jam'iyyar APC muka jiyo na zuwa da wani fashin baki bisa dalilan da yake ganin su ne ummul aba'isin da Abba Gida Gidan yayi wukar ƙugu da su wajen yanke shawarar shigowa cikin jam'iyyarsu ta APC.
Duk wani mai kishin jihar Kano, duk mai kishin jam'iyyar APC zai murna da shigowar Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin wannan jam'iyya, sakamakon wani yanayi da aka fada na demokuraɗiyya. Matsawar matuƙar gwamna baya cikin jam'iyya ta ƙasa, to fa ci gaban jihar sa yana cikin tasku. Sannan na sha jan hankalin mutane cewa Sanata Barau I Jibrin ba takarar gwamna yake ba, kujerarsa yake karewa ta sanata. Yau da bakinsa ya ce Abba Kabir Yusuf 4 plus 4. Sannan wannan rigima take faruwa tsakanin madukun NNPP da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, wannan rigima fa akwai ta. To amma mai girma Madugu, har yau jam'iyyar APC ta ƙasa bata gayyace shi kai tsaye shigo nan jam'iyya ba. Ko da an gayyace shi, shi ba zai shigo APC ta hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To aka yi jakin bene, a zargi mafi ƙarfi Abba Kabir Yusuf zai fara yo gaba. Nan gaba kaɗan za ku ji an shirya gagarumin taro ƙarƙashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Profesa Nentawe. To kun ga Madugu zai shigo jam'iyyar APC ta ƙasa a hannun 'yan ƙasa, sannan zai shigo ta hannun mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. To mu a ɓangaren ma jihar Kano, wannan ma ci gaba ne. A nan za mu ƙara godiya ga Abba Kabir Yusuf bisa lintsimemiyar kujera da ibawa Honorable Mustapha Hamza Baraba Kwana, mai bashi shawara akan siyasa. Wannan kujera an ajiye ta a gurbinta.
Rufe bakin Tijjani Imamu ke da wuya muka jo Injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga na bayyana jin daɗinsa a bisa yadda shiga jam'iyyar APC da gwamnan jihar Kano ya yi ta kawo haɗin kai a tsakanin manyan 'yan siyasar wannan jiha. Har ma bai gushe ba yana mai bayyana wani fata da yake da shi na ganin Honorable Murtala Sule Garo ya zama a mataimakin gwamnan jihar Kano.
Duk wani wanda yake kishin jihar Kano wajibi ne ya kasance yana tare da wannan cikakken haɗin kan da aka samu na manyan jigajigan 'yan siyasar jihar Kano. Idan ka ɗauko mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ɗauko irin su mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ɗauko irin su mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ka ɗauko irin su mai girma ɗan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas. Matuƙar kana cikakken ɗan kishin jihar Kano, dole ka ji daɗi ka ga wannan an samu wannan cikakkiyar haɗakar ta waɗannan jigajigan bayan Allah. Duk da na ji jama'ar jihar Kano suna kiraye-kiraye akan mai girma gwamna ka yi duba na tsanaki, ka ɗauko mai girma Murtala Sule Garo a bashi deputy gwamna. Ni kaina na yi dogon nazari, na ga cewar irin wannan abin da za a zo a aiwatar zai haifarwa da jihar Kano ɗa mai ido, saboda idan ka ɗauko yankin Kano ta tsakiya, kai gaba ɗaya ma jihar Kano, babu inda Murtala ba shi da zakakuran 'yan siyasa, inda ya tara magoya bayan da suka zamanto cewar 'yan amitin Murtala Sule Garo ne.
Wai har yanzu kuna tunanin jam'iyyar taku ta APC za ta iya kai bantanta shekara ta 2027?
Allah Ubangiji ya baka sanata a Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, ya baka sanata a Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Shi kansa Sanata Barau ɗin nan ma ya shigo cikin Kano ta tsakiyar nan sai mamayen mutane yake. To Alhaji, duk wasu alƙalma da ake buƙatar yadda APC za ta zo ta ci zaɓe, alƙalma sun riga sun nuna, duba da yadda gaba ɗaya jihar Kano babu inda ayyukan Abba Kabir Yusuf ba su karaɗe ba.
Matashi Hussein Ali Ƙofar Kabuga a sabon ɗan jam'iyyar APC kenan. Sanin kowa ne yanda madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana rashin jin daɗinsa a fili dangane da yadda aka ɗauke gwamnatin da ya kafa da hannunsa aka kai wa abokan hamayyarsa a cikin jam'iyyar APC a Bagas. Har ma hakan ta sa ya bayyana ranar 23 ga wannan watan da muke ciki, wacce ita ce ranar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar NNPP, da ranar butulci ta duniya.
Wataƙila ma akan wannan batu ne muka karɓi bakuncin Honorable Muhammad Uba Gurjiya, tsohon wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure a Majalisar Dokokin Jihar Kano, wanda ya zo domin bayyana shakkunsa akan waɗancan kalaman na Dr. Rabiu Musa Kwankwason ta hanyar hawa kujerar naƙi bisa wancan suna da yake ganin ya baiwa waccan rana.
Na ji mai girma tsohon sanata, tsohon minista, wato babanmu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya magana akan ranar 23 ga wata, wato rana ce wacce ya kamata a tarihi ya aje ta ranar butulaye ta duniya a fage irin na siyasar Najeriya, wanda mu 'yan siyasa wanda suka san siyasa da kuma ɗaliban siyasa muna kallon da ranar 26 ga wata, wato rana ce ta tarihi, ranar samun 'yancin kai na 'yan siyasa da kuma al'ummar jihar Kano. Wani tarihi ba zai manta da wannan ranar da al'umma suka sami 'yanci a siyasa ba. Shin me ake nufi da butulci, ko me ake nufi da ranar butulci? Ina ganin cewa da wahala a samu mutum mai biyayya a filin siyasa irin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan mutum ya samu nasara ko akasin nasara, dole a siyasa sai jagora ya koyi wato riƙe nasara da kuma riƙe akasin nasara, domin shi gwamna shine Allah ya baiwa namba ɗaya, shi Allah ya baiwa hakkin al'ummar jihar da aka zaɓe shi bayan an ba shi gudunmawa zama gwamna. Kuma kai a matsayin ka na tsohon gwamna, wanda kai ma in banda ka zama gwamna ba za ka samu waccan damar da kake ganin cewa yau na zama gwamna, bari in sa wani in zama gwamna don in bautar da shi ko kuma in juya shi da na ga dama akan abin da ya saba wa addini ko al'ada, domin shi Allah ya tambaya ranar gobe kiyama.
Rufe bakin Honorable Muhammad Uba Gurjiya ke da wuya muka karɓi bakuncin matashi Hussein Turaki, shugaban matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ake bayyana rashin jin daɗin sa a bisa wancan mataki da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na barin jam'iyyar ta NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC.
Mai girma gwamna, ka ba mu mamaki. Ga tambaya zan jefa ma: a cikin wannan tiritiri da muka ɗauko da kai tun 2019 zuwa yanzu, dama duk a cikin duhu muke tafiya har Allah ya zo ya baka nasara. Su kuma waɗanda suke cikin haske muka yi ƙasa ƙasa da su, muka nuna musu cewa mu ne da nasara, mu ne da al'umma, muka saka a gaba domin muna ganin cewa abubuwan da aka tattafka da kurakurai da lalata al'amura na jihar Kano, muka ɗora ka domin a hau turba ta gaskiya. Yau mu kake gaya wa cewa daga duhu ka fito.
Wannan riga ba wuya, me ya kake dinka ta haka?
A to, mai girma gwamna ya yi taro a Coronation Hall, an karɓe shi. Wai a taƙaice ma, shin shi aka karɓa ko shi ya karɓa ne?
Kamar ya kake faɗa wannan magana?
A'a, to na ga Coronation Hall aka zo, ba bila aka je ba aka karɓe shi. Sannan kuma shin mai girma gwamna, duk sanda kake tara mu kake nuna mana waɗannan mutane kamar yadda suka kaca-kaca da filayen gwamnatin jihar Kano, suka lalata harkokin ilimi, suka lalata harkokin asibitoci, shin su ne kenan mutanen arziki a yanzu a wurinka? Dama da fuska biyu ka zo mana.
Baka ga an karɓe shi a gidan gwamnati, manya-manyan 'yan jam'iyyar APC sun shigo wannan gari ba?
Ni abun ma ya bani mamaki. Wannan karɓa ana maganar lamba ɗaya a Kano. Ni ban ga shugaban ƙasa ba, ban ga mataimakin shugaban ƙasa ba, ban ga shugaban majalisar dattijai ba, sai aka turo 'yan kuci ku bamu wai su ne za su karɓi gwamna. Ya ilahi, kai ka san cewa wannan gwamnati ta kama hanyar lalacewa.
Da kalaman na matashi Hassan Turaki bari mu karkare shirin da wani martani da dattijo Sani Garka Ɗanbatta ya shigo da su ga wani ɗan siyasa nan jihar Kano, musamman ma a bisa wasu kalamai da ya ce ya jiyo shi yana yi wanda yake ganin kamar ya saba lamba.
PDP nan an kafa da ni tun tana ji sate po 1998 muka kafa ta. A cikin tafiyan nan mu 'yan santsi, jagoran mu Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ji kansa ya gafarta masa. 'Yan tabo jagoran su Musa Gwadabe, Allah ji kansa, Allah ya gafarta mara. 'Yan PN jagoran su Aminu Wali, Allah ja zamani. Ja'in.
Baba.
Haka muka haɗu iyayen gidan nan namu guda uku suka nuna mana Kwankwaso, suka ce hi zami, muka zaɓe shi. A cikin su ukun wanne ne Kwankwaso bai watsa wa ƙasa a ido ba? A gaya mun, mu aka barewa yan santsi. Rimi ya fito takarar shugaban ƙasa, sai darajar na Kano gaba ɗayansu mai girma Kwankwaso ya kawo su gidan gwamnati. A nan aka saka su a motoci suka tafi gurin firamare ilahin. A gaya musu in kun je ku zaɓi Obasanjo, kada ku zaɓi Rimi. A nan alherin da Rimi ya mar ya manta, to kuma a nan bai budurci ba. Ana na ana tafiya, Musa Gwadabe yana minista ya rubuta takarda da kansa ya ce da Obasanjo a cire Musa Gwadabe a be Hamisu Musa. Ba a yi wannan ba. To amma sai a ce Abba ya yi budurci, to ya yi budurci ko ya yi.
Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta, sarkin yaƙin jam'iyyar APC a Kano ta Arewa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kafin nan na ɗaya tabar shirin ƙungiyar Abba Gida Gida Hasken Kanawa na sanar da al'ummar jihar Kano sunayen sabbin shugabannin ƙungiyar, wanda Arabi Fele yake a matsayin shugaba, sai kuma Sani Adam a matsayin mataimakinsa, yayin da Baba Ahmad ke a matsayin sakataren ƙungiya, sai kuma Malam Hassan Abul Islam a matsayin mai magana da yawun ƙungiya, yayin da Kabiru Oscar yake a matsayin ma'ajin ƙungiya, da kuma Murtala Mati a matsayin odita na ɗaya, sai kuma Malama Bara'atu a matsayin woman leader. Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.